Ga zuwan babban mawaƙi nan, shahararren mawaƙin nan Sa'ad Ishaq Gobinda, wanda zai gabatar da wasan shi a wannan shahararren bikin namu na Suleiman Espenta da Gimbiya Maryam Marti. To, ɗanka ya daɗe, barka da zuwa.
Yawa, barka ne.
Ya hali, welcome.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Gaskiya ne. Wato gaskiya mawaƙi yana da matuƙar martaba a ƙasar nan. Wato wai ko gidan shugaban ƙasa in an gayyato mawaƙi ya zo kai tsaye zai faɗa. Yanzu ka Gobinda ya afka gidan nan kai tsaye saboda gayyata. Saboda ya zo ne domin ya burge masoya. Gaskiya duk wata 'yar gata ko ɗan gata da za a yi bikin shi a ƙasar nan ko wajen ƙasar nan bai gayyaci Sa'ad Ishaq Gobinda ba, to gaskiya bikin nan na ƙananun mutane ne. Amma babban biki a gayyaci ɗan baiwa mai baiwa mai maƙogaron zinari wanda zai waƙe amarya da ango da iyayen amarya da iyayen ango, a sha waƙa, a sha biki, a ragwangwaje, a yi waƙa da dukkanin irin harshen da ake so. Babban mawaƙi, you are highly welcome. Waje to. Sa'ad Ishaq Gobinda dai a gidan amarya. Gaskiya ne. Barka da zuwa, barka da zuwa. To, shahararren mawaƙi, ya kamata ka nuna wa 'yan kallo bajinta ga su ga burgewarka tun yanzu kamin ka je hall ɗin nan na amarya da ango, ango da amarya wurin bajewa. To saboda haka ya kamata 'yan kallo su fara ganin ƙwarewarka.
To, da farko dai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babu abin da zan ce sai dai in yi addu'a a wannan aure. Allah ta'ala ya ba su zama. Da farko dai gaskiya wannan ango ba abin da za a ce mar kan uba. Gaskiya ya kashe kuɗi. Allah ta'ala ya sa wannan amarya da ya aura ta zama mai haƙuri, ta zama mai ladabi da biyayya. To kaga dai wannan dai ko dai 'yar gidan gwamna kai ko 'yar shugaban ƙasa aka kawo nan, ai sai haka.
Wallahi.
To ba abin da za mu ce gaskiya sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya a wannan aure. Allah ya kawo ƙazantar ɗaki a wannan aure. Saboda ba abin da ake buƙata a aure illa kwanciyar hankali, zaman lafiya da lumana. Ni kuma da na zo zan yi waƙa a wannan aure in an jima ƙarfe 4 insha Allahu za mu tafi babban hall ɗin da mai girma ango ya kama in ta waƙa ana cashewa. To Allah ya sa in samu miliyan 100 a gunnan.
Amin.
Kai, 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 kai. To alhamdulillah. Baban gida S Naira, Prince S Naira, likitan mata.
Chairman.
Kai ne kake ɗauka ta a daidai wannan lokaci a matsayina na mawaƙin da na zo zan yi waƙa a wannan biki.
Alright.
To akwai wani harhi da za ka ɗan yi ne kafin koya?
Akwai sharhi, chairman. Eh to akwai sharhi kam, babban sharhi ai duk bai wuce mu ji ta bakin ka ba. Kamun a je hall ɗin nan.
Eh, kafin a je hall ɗin nan ko?
Eh.
Gaskiya ne. To yanzu bari in ɗan fara da fitattun waƙoƙina da aka sani, kafin nan sai in rangaɗe ango da amarya da waƙa kafin mu je kuma can hall, inda shi ma zuwa wani lokaci insha Allah za ku ga yadda ta kaya a gurin dandazon casun ango da amarya.
Alright.
Sauwaƙe mini in koma gida, tunda ka zama ƙaramin mai gida, ba ni ba kai har abada, tunda ka zama mai yawon dare. Daina wannan zance 'yar uwa, ayyuka ne suke yi min yawa, dan ina da mutane da yawa da muke ganawa da daddare. Sadiya, I love you.
Abin da na yi ki haƙuri na yi nadama, laifin da na yi ki yafe min, na nema alfarma, na nema alfarma. Abin da na yi ki haƙuri na yi nadama.
Gaskiya ne. Ashe da kai ga yawa nan?
Eh, ƙwarai kuwa.
Kamara ba. Eh, lalle bikin nan. To wai bikin nan a iya da iya muryanka za ka wawaƙe mutane a can, kowa irin muryar ɗan auta, Baba Ari me. Dan ina son wasu in sun kalli bidiyon nan su ma su san cewa duk wani biki yanzu na wayewa, na girma, na daraja, na manyan mutane, kai ake gayyata don ka je ka waƙe ango da amarya. Saboda kana iya murya kowane mawaƙi a duniya.
To ai yanzu bikin nan dai sai wanda ya gani. Babu wata murya da ba za a yi a gun ba. Zan yi murya ta normal, zan yi muryar Ibro, muryar Adam Zango, muryar Baban Chinedu, muryar Ɗan Auta, muryar Ali Nuhu, muryar Sani Danja. Ba muryar da ba za a yi ba yau a gurin wannan biki, insha Allah. Amma yanzu bari mu ɗan fara Cewa da ango da amarya wani abu kafin mu je can. Iye, aure na so da ƙauna, aure na rayuwa, Suleiman ka goda Allah da ya baka Fatima. Aure na rayuwa, aure na au.